Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Ga tambayoyi da 'yan uwa suka turo. Wannan ya ce, assalamu alaikum, Allah ya ji ɗan hajjiya, amin. Malam, mutum ne ya rantsuwa akan wani abu sai kuma ya aikata, sannan kuma yake kokonto akan ya rantse ko bai rantse ba. Wasu suka ce ya rantse, wasu kuma suka ce bai rantse ba. Tambaya a nan, shin zai yi azumin kafara ko ba zai yi ba? Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, da ma yaribuka ila ma la yaribuk, ka bar abin da kake kokonto a kai ya zuwa ga abin da baka kokonto. Al-yaqin shine kan cewar wato akwai nauyi a kansa, tunda yana shakkar yayi kafara ko kar yayi kafara, saboda mujibinta, shakkar da yake a mujibi, shakkar da yake a sababi, wannan ya kawo ma kansa abin da babu abin da zai kuɓutar da, babu abin da zai kuɓutar da shi illa barin abin da yake a wato zai tabbatar da, zai kawar da wannan sababi. Shakka yake akan sababin, to kaga idan ya kawar da abin da sababin yake hukuntawa, shikenan ya daina wannan shakka. Na haka abin da yake wajibi a kansa yayi kafara, abin da shine abin da yake wajibi a kansa. Gaskiya ne cewa zimmar mutum, wato ba za ka lizumta masa abu ba sai da yaƙini, sai da yaƙini. To amma ya lizumta ma kansa ne, yana shakka ko ya lizumta ko bai lizumta ba. To tunda ko yana shakka akan wannan, to abin nan zimmar mutum, wato nauyin da yake kansa ba zai kuɓuta ba illa bi yaqini, sai da yaqini. Saboda haka sai ya tsaya yayi kafara domin ya kuɓuta daga abin da yake wajabta, yake sanya masa shakka. Sannan wannan mai ce mace ce ta haihu a gidan mijinta, bayan ta haihu sai ta ce ɗan yaron ba namijin ba ne. Da aka je gaban police sai ta ce wasa take yi. Me hukuncin wannan? Akan sha'anin wannan za a, ai ba a wasa akan sha'anin abin da ya danganci haihuwa. Wannan yana komawa ya zuwa ga mijin. Idan wannan matsala ce ta shari'a, yana komawa ya zuwa ga mijin. Idan mijin ya zai kore ɗan, to dole sai a je a yi li'ani a gaban shari'a. Idan ta ce ita wasa take yi, ba za ta rantsa, ita wasa take yi, ta janye maganarta. To wannan in ya sanya masa shakka, yana ganin ɗan ba nasa ba ne, to ba za a ce za a je a yi DNA ko makamancin wannan ba, sai a je gaban alƙali sai a yi rantsuwar li'ani. A lokacin nan sai ya kore ɗan. In ko ba haka ba, in ya amince akan cewa ta ce wasa take yi, ba zai nemi kore ɗan ba, shikenan sai ya riƙe ɗan, wanda yake wannan shine yafi, maimakon su je suna yi ma kansu suna su sa yaro a cikin wani irin hali. Saboda ita shari'a kowace kwaɗayi take yi ta tabbatar da wato nasaba ga yara. Shari'a ba ta hankolanta sanya ta kore nasaba, sai in ya kama tilas sannan za a yi abin da zai kore nasaba. Saboda haka yayin da ta faɗi wannan, shikenan ya karɓi maganar ta akan haka, a su rufa ma kansu asiri, ya zauna ta su zauna su ci gaba da zaman su. Sannan wannan ya ce, salamu alaikum, ina maka fatan alkhairi, amin. Malam, ina da mata, Allah ya ba mu yarinya ɗaya, sai na sama mata karatu a jami'ar Yusuf Maitama Sule, tana ajin farko. Sannan na sama mata aiki, yanzu haka tana induction course. Sai ta sami ciki wata ɗaya a yanzu haka. To ina tunanin idan muka bar cikin zai dakatar da aikin nata da karatun, amma na nemi shawararta ta ce duk yadda na gani. Ina neman shawara a wajen malam. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ji ƙan gwaggo, amin.
To shawara za ka nema, bawan Allah, Allah ya baka ci, Allah ya baka rabo, abinda waɗansu kuna gani muna ta addu'a, waɗansu suna cewa ai mu roƙa musu Allah ya ba su rabo, kai kuma ka samu akan karatu har kana shakka. Na farko dai jama'a, babu abin da zai halatta, babu abin da a cikin shari'a yake halatta a cire ciki daga mace bayan ta riga ta ɗauke shi, illa gudun cewar rayuwar ita uwar za ta salwanta in ta ci gaba da goyon cikin ko in ta zo za ta haihu. To don a tsirar da rai, rayuwa wadda take tabbatatta, to ya halatta a cikin irin wannan a cire cikin. To shi ma kuma sai da shawarar, sai da shaidar likitoci ƙwararru kuma amintattu. Ƙwararru sun san abin da suke yi a fannin a likitancinsu. Amintattu ba a tuhumarsu a kan cewar suna da sha'awar, wato ba a tuhumarsu da cewa suna da sha'awar cewa ko ta yaya a rage haihuwa. In aka san likita ne wanda yake shi dama baya son ana haihuwar, gani yake yi tuttulo mutane da ake masifa ce da bala'i, to wannan ba amintacce ba ne. Sai waɗanda suke amintattu, bi ma'ana suna duban maslaha wadda shari'a ta yadda da ita su kawo ta, suna duban mafsada wadda shari'a ta yadda a kawar da ita su kawar da ita. To waɗannan su ne amintattu, sai sun ba da shaida akan cewa ƙwarai ci gaba da barin wannan cikin a cikin mahaifiyarsa zai kai ya zuwa ga halakarta. To shine a cikin wannan hali sai a cire ran, sai a cire cikin. Amma in ba a wannan hali ba, duk wani sababi da zai kawo wannan, ko cewa za a ji kunya, ko za ta shiga cikin wahala, ko za ta rasa certificate, ko za a kore ta a wajen aiki, duk wannan ba uzuri ba ne. Saboda in kuka kula, shi tartibin masalih, maslaha a cikin shari'a tana farawa ne da maslahar addini, sai maslahar tsare rayuwa, sai maslahar tsare hankali, sai maslahar tsare zurriya, sai maslahar tsare dukiya. To tsare rayuwa kun ga a mataki na biyu yake. Dan saboda gudun abin kunya ko saboda tsare dukiya, ba za a tozarta maslaha da take a matsayi ta biyu ba domin a kare maslaha take a matsayi ta biyar ko ta huɗu ba a cikin shari'a. Saboda haka babu hujja akan cewar ko ana ganin akwai takura a gare ta, ballantana kuma abin da ya danganci takura shi ba a matakin zarura yake ba, a mataki na buƙata ne, alhajiyat. Wato musulunci ya shirya maslaha mataki uku. Akwai maslaha ta larura, tilas ce wannan maslaha, su ne wa'annan abubuwa guda biyar da muka ambata. Akwai maslaha ta buƙata, shi ne duk abin da zai ɗauke takura da matsi a cikin rayuwa, ita a mataki na biyu take. Sannan akwai maslaha ta kamala, wanda ita ba za ta sa a takura ba, ba za ta sa a rasa rayuwa ba, sai dai zai zamanto babu kamala a cikin rayuwar. To waɗannan su ne tartibi. Ba za a tafiya zuwa ga maslaha da take a mataki na ƙarshe na kamaliyat a tozarta wanda yake na larura ba. Ba za a tafiya zuwa ga maslaha wadda take ta kawo ta ɗauke takura akan a tozarta maslahar darura ba. Yanzu kaga shi ita wannan karatun nata, ana ganin in ta karatu da ciki akwai takura, saboda haka buƙata ce, a mataki na biyu take. To shi ko tsare rai a mataki na farko yake, mataki na farko yake. Ko mutane sukan manta fa, ciki idan aka zubar da shi ba da hujja, in aka zubar da shi ko bisa kuskure ne, ko da cikin da aka ce a zubar da shi saboda tsare, wato ciki idan aka zubar da shi bisa kuskure ko bisa haɗari, akwai diya, sannan akwai kafara. Akwai kafara ga shi likitan da ya zubar da cikin da kuma ita wadda ta je ta ce a zubar da cikin, ko shi mijin da ya je ce a zubar da cikin. In sun haɗu duk sun yadda sun yi, duk su uku sai kowanne su ya yi kafara.
Sannan wannan ya ce, assalamu alaikum, Allah ya ji kan hajjiya ya kuma ƙara ma malam lafiya da imani da yalwar arziki, amin. Malam, mahaifiyata ce idan ta mahaifiyata ce Malam, mahaifiyata ta ce idan ta rasu ba ta yadda a yi mata zaman makoki ba, to ya halatta a bi umarninta? Kuma idan an saba ko akwai laifi? Allah ya saka da alkhairi. Eh, wannan wasiya ce, in ta wasiya haka sai a yi haka. Eh, in mutum ya yi wasiya a cika wasiyarsa, a wannan yana daga cikin tsoron Allah, yana daga cikin tsoron Allah, domin umarni ne wanda ta bayar, sai a kiyaye a bukatarta. Sai wannan kuma ya ce, assalamu alaikum, ina yi wa malam fatan alkhairi, Allah ya ji kan hajiya ya sa aljanna makoma, amin. Tambaya ta ita ce, shin akwai hadisin da ya halatta wa mace kyauta da kayan gida da miji ya siyo na amfanin yau da gobe ba da saninsa ba, wai tana da rabin lada, idan kuma ya sani tana da lada cikakke? Allah ya saka da alkhairi, na gode. Eh, akwai hadisi a cikin Sahih Muslim cewa abinda mace ta ciyar daga dukiyar miji, daga abincin gidan mijinta domin neman lada ba tare da izinin mijin ba, to tana da lada, shi ma kuma yana da lada na abin da ta yi na wannan sadaka ɗin. Sai dai kuma a ciki ba da ɓarna ba. Ba da ɓarna ba, ta je ta ɓatar bayan kuma ta san ana zaune ne kai baka kai hannu ƙwarya, sai a yi daidai wa daida. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Allah muna roƙonka ka ji kan magabatanmu. Akwai ɗaya daga cikin ƴan uwanmu wanda Allah ya ma yayansa rasuwa yau a ɗazun yanzu na ake jana'izar a garin Daura. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ka gafarta masa, Allah ka sa aljanna makomarsa, Allah ka kyauta bayansa, Allah ka ɗaukaka darajarsa, Allah ka ba mu haƙurin rashinsa. Akwai wanda kakansa ya rasu, Malam Hassan, muna roƙonka Allah ka gafarta masa, Allah ka sa aljanna makomarsa. Allah ka waɗanda kuma suke marasa lafiyar mu muna roƙonka Allah ka ba su lafiya, wanda kuma suka samu ƙaruwa Allah muna roƙonka ka sanya albarka a cikin abin da ka azurta su. Akwai ɗan uwan mu Arafa wanda ya samu ƙaruwa, yaron sa ba lafiya, muna roƙonka Allah ka ba mu jaririn lafiya, Allah ka sanya masa albarka, Allah da shi da mahaifiyarsa Allah ka ba su lafiya. Allah muna roƙonka ka sanya albarka a cikin abin da ka azurta mu da shi. Akwai yaro, ni ma na samu jika jiya, muna roƙonka Allah ka gafarta, Allah ka ɗaya bashi, Allah ka sanya shi cikin salihan bayi, Allah ka sanya shi cikin masu albarka. Allah muna roƙonka masu bukatu wanda suke mana wasiya mai musu addu'a, Allah ka biya musu bukatunsu. Allah ƴan uwanmu na Falastinu Allah ka kare su, Allah ka ije musu wannan bala'i, Allah ka ba su nasara akan abokan gabansu, Allah ka karya ƙarfin maƙiyansu, Allah ka dakusar da kaifinsu, Allah ka sallada rundunoninka akan maƙiyansu, Allah su kuma ka kawo musu ɗauki daga gare ka, Allah ka kawo musu taimako daga gare ka, Allah ka kawo musu mataimaka daga gare ka, Allah ka saukar da nasara a gare su, Allah ka saukar da nasara a gare su, Allah ka saukar da nasara a gare su. Wa anta khairun nasirin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.